Yau wannan bidiyon namu za mu yi shi ne akan maganar da muka yi a baya na cewa a tsakanin Hausawa da Zabarmawa wata rigima ta ɗan kuma tasowa cikin kwana biyun nan a ƙasar Nijar. Sannan kuma za mu yi magana ne akan wai wane ne ma yake da matsala, wane ne yake so rigimar nan ta yi ta faruwa, sannan kuma a tunaninku me yake haddasa wannan rigimar? 'Yan siyasa ne suke nan a laɓe suna so su tunzura mutane su zo su yi rigima, ko kuma menene, ko kuma su manyan ƙabilun ne suke da akwai wasu shugabanni a cikinsu wanda sun san ba sa son zaman lafiya, rigima ce take haɗo su? Kuma dai a yanzu a ƙasar Nijar ba abin da muke buƙata fiye da zaman lafiya. So yau za mu duba mu gani wane ne wai yake da matsala abin da yake faruwa. Tun bayan juyin mulki dai an yi ta caccanja tsarika da kuma abubuwa da dama wanda aka kafa a mulkin siyasa a baya, wanda kama da kundin tsarin mulki na ƙasa an ɗan yi mishi gyaran fuska, sannan wasu dokoki da aka saba da su can da an sassoke su. So kuma a kwanakin a lokacin nan sai gwamnatin Nijar ta yanke shawarar cewa za ta iya saka yare na ƙasa wanda ba za ta yi amfani da Faransai ba. Faransai zai zama cewa yare ne na hukuma kawai. Irin misali in kana aiki a ordinateur ɗinka misali, ko a kwamfutar ka, ko a menene, kana da right ɗin da zaka saka Faransai saboda shi ka karanta kuma da shi ka iya wannan ordinateur ɗin. Ka aka ce za a maida maka shi Hausa, ba za ka ji daɗi ba. Amma ana so generation na baya, mutanen baya da za su zo su dinka aiki da Hausa ko da a wani yanayi ne, saboda Hausa ita ce yaren da yake kan gaba yanzu a Afirka ma baki ɗaya. So kuma bayan wannan abin sai rigima ta zo ta kunno kai. Wasu mutane sai suke ga cewa wai idan aka saka yaren Hausa a matsayin langue nationale a Niger, to su an yi musu son kai, kuma an ci kamar an tauye musu kabilar su ne, ko kuma ba a son su, ko kuma dai a wai an yi son kai. Abin da nake gani shine a nan Faransanci ne aka ce ba a so, kuma an kori Faransa daga ƙasar Niger. An ce a lokacin da aka kafa dokar ma an yi magana ne akan cewa wanda suka yi dokar ba ma farko ba shugaban ƙasa ba ne ya kata su, wannan 'yan majalisun na shawara da suka zauna su ne suka kawo dokar, suka saka ta, suka kai wa shugaban ƙasa. Duk da shugaban ƙasar ma bai yi magana akan ta ba, kawai wakilan wasu gwamnati ne suka yi magana akan ta. Wannan shine babban dalilin da yasa wasu daga cikin wasu kabilu suke ga cewa wai an rena kabilun su ne, dan me za a zaɓi Hausa a Nijar? To akwai dalilai da yawa da za a sa a zaɓi Hausa a Nijar, wanda in kuka duba kuka gani. Kuma wasu mutane daga kwanakin baya suka fito suna cewa wai ai in dai za a saka yare sai dai a saka yare biyu ko yare uku a matsayin langue nationale a Nijar. To mu ɗauka cewa an saka Zabarmanci da Hausa a matsayin langue nationale. A wace ƙasar duniya kuka taɓa ji an saka yare biyu a matsayin langue nationale? A ce wannan yare ne na ƙasa, shine babban yare, amma kuma yare guda biyu ne. Yanzu in ka je China suna da yaruka sun fi 300, amma yare ɗaya ne suka ɗauka a matsayin langue nationale. Kuma wata ƙabila ce daga cikin ƙasar ita ce tafi kowace yawa, ita ne yaren ta yafi kowanne yawa. Wasu ba su ma iya ba yaren nata, amma sai ƙasar China ta zo ta ɗora shi ya zama shine yaren ƙasa. Wannan shine za su yi magana da shi, ba sai sun yi Turanci ba ko wani yare, a yare ne na cikin ƙasa. To ku ɗauka cewa mun kori Faransa, muna so a ce mu ma muna da yaren mu, saboda mun kori Faransa kuma duk abin da za mu tattauna a ƙasar mu a gidan tele da firarrakin da za mu yi na ƙin Faransa da irin jan hankalin da za mu yi na 'yan ƙasa, duka Faransa tana ji. Tunda duk kira-kira da wasu hukumomi suke, in suka fito suka yi shi da Faransai, in Faransa ta saurara ba sai an mata fassara ba, ta san me muka ce, ta san wace magana muka yi. Wannan babban abin bakin ciki ne, amma a matsayin mu na 'yan Nijar yana da kyau mu zaɓi yare ɗaya. Kuma kai da kake saurari na, in kai ba Fulatani ne ko ba Haushe ko ba Zabarme ko kuma wani yare dai, ga sunan ga bugaje nan duka. So yanzu ku ɗauka cewa a ce yaren Zabarmanci za a ɗauka. Dan Allah, wani yare Zabarmanci ya kai a Nijar? Yawan Zabarma ko yawan bugaje bai kai a Nijar ba, bai kai yawan Fulani ba. Amma duka wannan mutanen ba su ce ba dan mi ba a saka yaran su ba. Su bugaje lokacin da aka zo ma aka saka fano ne, aka saka babu ba, aka ce labusan nono, aka ce hala laidino, aka ce zancen ƙasa ne, kuma ba a saka yaran su ba. Kaga wannan ya gawo cece kuce sosai. Amma inda a ce an zaɓi langue nationale guda ɗaya an saka da shi, an ce wannan shine yaren ƙasa, kowa ya yarda. In aka ce yaren ƙasa, ba wai ana nufin cewa wai yaren ka ba za ka ƙara yin shi ba. Ba wanda ya hana ka yin yaren ka, ko a waya ko a me za ka iya sa yaren ka inda akwai shi. Amma kuma magana da ake ta langue nationale, in za a yi sanarwa a gidan rediyo na ƙasa, za a zo ne a yi magana da Hausa. Kuma wallahi a yanzu magana da nake muku, in wani minista ya fito ya magana a Télé Sahel da Faransanci, wallahi kaso 80 na 'yan Nijar ba sa abin da ya ce ba. In wani minista ya fito ya yi magana da Zabarmanci a Nijar, wallahi kaso 80 na 'yan Nijar ba san abin da ya ce ba. In wani minista ya fito ya magana da wani yare a Nijar, kaso 80 na 'yan Nijar ba san shi ba. Amma wallahi inda yau za a zo a yi magana da Hausa a Nijar, kun san cewa kaso 99 na 'yan Nijar kowa yana jin Hausa. Wanda ba sa jin Hausa sai kaɗan. Kuma ko a wani yanki ka je, banda mutanen ƙauye, duk wanda ka ya ce maka baya jin Hausa, a mafi yawancin yankunan da ba a jin Hausa ma a cikin ƙauyuka ne suke. Amma kowane cikin ƙabila ka shiga yanzu, dukansu akwai Hausawa a ciki. Ni nan da nake muku magana ba Bahaushe ba ne, amma na iya Hausa, kuma ina goyon bayan a sa yaren Hausa a matsayin langue nationale.
So kenan kun ga kenan maganar da nake muku yanzu, in kuka ce wai ku ba za a saka yaren Hausa ba, to wani yare za a sa? Ƙasa tana duba yaren da ya fi yawa, yaren da ya fi amfani, kuma a ɗauka magana ci gaba. Akwai yaren da ya kai Hausa ci gaba? Duka yarukan da kuke cewa a saka langue nationale, wanne ne kuke da shi a keyboard? Kuna da akwai keyboard ɗin shi na rubutu? Kuna da akwai shi a waya? Kuna da akwai shi a rubuce? Wani yare ne ake magana da shi yanzu da kyau? Kuma in ka je a harkar zamani yanzu, in ka zo ka je ka shiga yarukan da suka fi girma a Afirka, za ka ga yanzu banda Hausa, banda Larabci, babu yaren da ya kai Hausa kaf Afirka. Kuma a duniya duka Hausa kusan ta 11 ce duk yarukan da ake da kwai a duniya. So kun ga wannan babban dalilin da zai sa a zaɓi Hausa, kuma Hausa za ta iya kawo ci gaba. Kuma ba wai za a hana ka yin al'adunka ba, ba wai za a hana ka yin yarenka ba, ba wai kabilanci za a maka ba, wai an zaɓi Hausawa ba ne. Kuma yanzu kaso 80 na mutanen da suke magana da Hausa ba Hausawa ba ne. Kenan dai kun fi so a ce Faransai shine zai ɗore a Nijar a maimakon a zo a saka wani yare da yake ƙasar Nijar. Kun fi so a ce Faransa ita ce za ta rinka juya mu, komai da ta tsara mana namu na dacen wannan shine za mu rinka yawo. Tun da aka yi wannan abun, su Zabarma sai suka fito suke ganin cewa ai wannan an yi musu son kai, dan me za a zaɓi wannan? Kuma dama a taƙaice wannan gabar ba wai yanzu ba ne ta tsiro, tun da da can ne. Bazabarme yana wa Bahaushe kallon banza, Bahaushe kuma yana ɗaukan Bazabarme a matsayin mutumin da yake zama da shi. Duk da a cikin Hausa akwai masu matsala wanda su suna nan suna faman yaɗa kabilancin su ma a cikin su, amma kai ka san cewa ba halin Bahaushe ba ne yaɗa kabilanci. Kuma kowane yare ne kai, in dai ka zo ka zama Bahaushe, kai ka koyi Hausa, shikenan ka zama Bahaushe. Sai dai a rinka ce maka kai yare kaza ne, amma ba magana Bahaushe maka ya kabilanci ce kai ba Bahaushe ba ne, je kaza. Wai har Bazabarme zai fito ya ce wai Bahaushe bawan shi ne. To a ina ne ka ciyo shi a yaƙi? Yaushe ne ya zama bawanka? Ni na san tarihin da Hausa suke da shi ma a yankin Maraɗi da yankin Zandar da yankuna da dama na ƙasar Nijar. Wallahi aka bincika babu wani kabila da ta zo ta riga su sai Bugaje. Kuma duk wannan kabilun da kuke magana yanzu, Bugaje da yawa wasu su ne suka iya Hausa, Fulani da yawa su ne suka iya Hausa. Da yawan yanzu wanda suke magana da Hausa ma a Nijar ba ma Hausawa ba ne. In ka tafi Najeriya haka, in ka tafi Chad haka, in ka je Cote d'Ivoire yanzu wanda sun Hausawa ne sun je can sun zauna sun kama 'yan ƙasa. In ka je Ghana haka, in ka tafi ƙasashe irin su ga sunan dai ƙasashe makwabta da yawa nan. Ku tuna Gabon fa, kun manta Gabon ba Hausa suke ba, yaran su babu Hausa a ciki. Amma yanzu a Gabon a gwamnatance aka saka cewa yaren Hausa yana ɗaya daga cikin yaren gwamnati a Gabon. Babu wanda ya fito yake hayaniya sai mu 'yan Nijar, wanda kaso 99 na 'yan Nijar suna jin Hausa. Wai da ake cewa ma wai kaso 80 na 'yan Nijar ko kaso 70 suna jin Hausa, duk wanda ya faɗi wannan ƙarya ce. Kaso 99 na 'yan Nijar suna jin Hausa, kaso 1 ne ba sa ji. In kana Doso, in dai ba ƙauye kake ba, kana jin Hausa. In kana Yamai, in dai ba wai daga ƙauyen ku ka taho ba ko kuma kai baka mu'amala da Hausawa ko ɗaya, kana jin Hausa. Kuma ku yi mun magana, garin da ake jin Faransai kaf a Nijar Yamai ne. Yamai ne zaka je ka tar da mutane da yawa suna jin Faransai. Amma banda wannan, duk cikin Zandar ko yankin Maradi ko yankin Tawa ko yankin Tillaberi, in ka shiga duka mutane da Hausa suke magana. Bayan Hausa wannan Faransan ba su ma iya shi ba. Mutum ne zai je lakwal har ya samu brevet bai ma iya Faransai ba. In ka ce mishi maka magana ta minti 5 da Faransai, ba zai iya ba. To me amfanin ma a ce wai ku kun ce wai dole mutane sai dai a tsaye da Faransai ko kuma kar a saka langue nationale? Ban gane ba. To menene su manufar su kenan dai? Ku nufin ku dai, tunda dai ku ba naku za a sa ba, ku kar ku sa. Ba wai kabilanci muke so ba, ba wai rigima muke so ba, amma ya kamata ku hankalta, ku dawo mu zauna mu haɗa kanmu mu gina ƙasar mu. Amma a wannan halin da muke ciki, in dai za mu ce kabilanci za mu saka, ba za a taɓa gina ƙasar Nijar ba. Na ga wasu daga ciki har suna fitowa ma suna magana cewa wai a raba ƙasa, wai a ba su tasu, wai su yi tasu Zabarma. In kuka raba ƙasar, wacce riba ce za ku ci? Ku gaya min abin da kuke da shi wanda yankin da Hausawa suke da akwai ba su, yankin da Hausawa suke babu. Ku gaya min yanzu inda akwai wanda zai ce ma a raba ƙasar Nijar ba yan yankin gabaci ba ne ba. Tunda ku tambayo duka yanzu yankin Agadas da yankin Difa da yankin nan na Maradi da sauran yankuna dai da suke ma duka su ne wuraren da Nijar take da arziki a cikin su. Ba su ba ne za su fito su ce a raba Nijar, sai kai da baka da komai a yankin ka, kai ne zaka fito ka ce a raba Nijar. So da Allah ku zo mu zauna lafiya, ba rigima muke so ba. Kuma wannan abin tunda aka yi juyin mulki kuna nan kuna ta yin shi, kuna nan kuna ta fama. Kuma za mu yi bidiyo kashi na biyu akan yadda siyasa take a Nijar, abin da ya sa kuma Zabarma suka zo wasu suke yin wannan magana. Ba mu ce duka ba fa, wasunsu, amma matsalar ta manyan su ce. Manyan su ne ba sa zauwa su tsawatar musu akan abin da yake faruwa. Amma in dai har za ku tsawatar, ya kamata ku tsawatar wa yaran da suke fitowa suna yada kabilanci. Yanzu wannan abin da suke hayaniya da suke ta kai ta watanni ba wanda ya kula su. Amma yanzu da Hausawa sun fito sun yi magana sun ce dan me ake nuna musu kabilanci, sai ya zama su ne suka yi laifi, kuma su za a bi ana ta ɗora laifin ana ta kakkama su. So ya kamata gaskiya mu shiga hankalinmu, mu zo mu gina ƙasar mu in muna son ci gaban ƙasa. Amma dai kuka ce kabilanci za a yi, babu inda za a je. Ko ƙasa za a raba yanzu a yankin naku da kuke tamaka da shi yanzu, ku ce kai Tilaberi kake ko Doso kake, kace kai so an raba ƙasar ka. To in aka raba ƙasar, Hausawan da suke cikin Tilaberi duka kore su za ku yi, ko Hausawan da suke cikin Doso duka kore su za ku yi? Na san dai wannan garuruwan dai su ne za ku ce gari ne na Zabarmawa.
To a cikin su kuma tambayar da nake da akwai, in kuka ce a raba ƙasar, ku ɗauki taku misali, wane ne wane ne za ku kora daga ciki? Hausawan da suke cikin yankin akwai, na san dai a cikin Yamai akwai Hausawan da ba sa jin Zabarmanci ma in ba da ɗaya suka yi ba. A cikin Tilaberi akwai Hausawan da ba sa jin Zabarmanci. So su koro su za ku yi daga yankin bayan an raba ƙasar, ko kuma ya kuke so? Ko ta za ku musu dole ba za su yi yaran su ba sai sun koyi Hausa? Wace ƙasar duniya ce ake hana mutum ya yi yaran shi? Kuma dan an ce wai an saka langue nationale guda ɗaya, saboda baƙin ciki namu na 'yan Afirka da rashin sanin ciwon kai. Wallahi wannan rashin sanin ciwon kai ne. In ba rashin sanin ciwon kai ba da hassada da rashin tunani ma, ya za a yi mutum ma wai an saka yare na ƙasashen Turai kana aiki da shi tsawon shekara 60, wai yanzu an zo an saka yaren mutumin da kake tare da shi ba zagin ka ba yake, ba ci maka mutunci ba yake, in ya samu sai ka samu, wai ka ce kai baka so a sa yaren shi, in ba a sa shi ba sai dai a bar wancan nan. Shi yasa ma tun da aka saka yaren, dokokin da aka saka ma na yaren har yanzu ba sa aiki. Kuma da ma kun gane ma, da ma ba ku ba kanku wahala ba, tun da yaren sunan an saka shi ne, babu wani sashin da aka yi, sunan an saka yaren ne kawai, babu wani wanda ya sa yaren a cikin langue nationale din. Tunda yanzu ai lokacin da aka kafa yaren an ce duk wani shugaba na mai matsayi a gwamnati in zai yi jawabi zai magana da Hausa. Ka je ka kunna Télé Sahel ka gani, wuni za a yi duka ba a yin Hausa ta awa 1, wuni guda ba a yin Hausa ta awa 1. To me ma na hayaniya abin da ba a sa shi ba? Ku zo ga inda matsalolin mu suke, inda matsalolin da ya kamata mu fuskanta, amma ba su za mu fuskanta ba, mu zo muna targima akan wasu matsalolin da ba su shafe mu ba ma, wanda sai dai su maida mu baya. Ko da muna so mu ci gaba, sai dai mu koma baya. To Allah ya sa dai mu dace. Muna yi kowa fatan alkhairi. Ku mana subscribe da like domin samun ci gaban bidiyo irin wannan. Kuma muna da bidiyo na ci gaba, insha Allah za mu yi wani akan mata magana daban irin wannan, saboda akwai abubuwa da yawa wanda suke faruwa a ƙasa wanda mutanenmu su ne suke yi kuma ba sa so ƙasar mu ce ta ci gaba. So da Allah ba kabilanci ya kama ba, rigimar kabilanci muke ba. Da Allah ku bar mu zauna lafiya. Kuma maganar langue nationale, kowa ya san yaren da za a sa ya dace da langue nationale, ba sai ka ba kanka wahala ba. Goyon bayan Hausa muke ba ko me, amma ya da cancanta ne a sa. Ku gaya min abin da wani yare ya kai Hausa a Nijar duka, ba ma Nijar kaɗai ba, har Najeriya, kai duk ƙasashen da suke yanki da mu, duk Afirka yanzu yaren Hausa shine na ɗaya, banda Hausa sai Larabci. To me za ku mana? Kuma a duniya duka Hausa yanzu ta 10 ce, ta 11 ce. To wani abu ne kuma za ku ce wai ba za a saka yaren Hausa ba? To wani yaren kuke so a sa ina? Kuma yanzu in kai kana cewa haka ne, zaɓo min yare ƙasa ɗaya da aka sa langue nationale guda biyu. Zaɓo min ƙasa ɗaya. Babu ƙasa ɗaya da aka taɓa sa langue nationale.